Barkono ne, namiji barkono ne, namiji barkono ne, ko ba haka ba?
Namiji barkono ne, namiji barkono ne.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu da aiki. Na zo sai na ga an mana notice board a waje cewar ana buƙatar ma'aikata. To shi na zo da takarduna ko za a duba ga dacewa ta.
Ba a gaya maka mun daina ɗaukan ma'aikata ba?
Anti, ki taimake ni don girman Allah. Ko da ƙasar qualification ɗina ne in yi aiki in samu abin da zan ci, ki taimake ni ku nemi inda za ku makala ni dan Allah.
Baka gani an rubuta ba ne tun last week mun daina ɗaukan ma'aikata.
To amma saboda Allah ban gani ba a waje kun sa ba. Sai ku cire yayin mutum ya zo ba zai gani ba, ki taimake ni don girman Allah.
Jima. Kamal Shamsuddin ko?
Nasir. Nasir Abdul. Salamu alaikum.
Long time.
Wallahi tallahi. Kai ne a nan?
Ni ne, Kamal, kai ne haka? Ni ne. Me ka so kamfanin nan?
Wallahi na zo na ga notice board ne a waje akan neman ma'aikata. Shi ne na ɗauko credential ɗina na miƙa mata kuma sai take korata. Ashe ma abin ma a gida yake. A nan kake aiki?
A kore ka a gidanka?
Shi ne abin duba.
Kamfani na ne ai. Zo mu shiga.
Alhamdulillah.
Shikenan. Gashi. Ka kwantar da hankalinka. Zan ɗauke ka aiki a wannan kamfani nawa. Amma abin da nake so yanzu ka yi shine ka je ka rubuto application letter domin mu bi tsari, wato formalities na kamfani.
So, alhamdulillah, na gode sosai Nasir. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai wallahi.
Allah ya bar zumunci.
Wato baka san wani abu ba. Ni fa wato na kasa fahimta al'amarin nan. Sai ina ganin abin kamar a mafarki, wai yau gani ga Kamal.
So, haka abin yake yi.
Ga Kamal a ofis ɗina. Kai! Allah mai iko. Wai shin mutumina tun da muka rabu kana ina ka shiga ne?
Wallahi bayan kammala karatunmu na secondary sai na samu admission a University of Jos. A nan ne na samu na karanta mass communication. So after that sai na koma Madagali, ka san nan ne garin mahaifiyata.
Good.
So Allah da ikonsa na koma ina sana'ar hannu har na samu ma na yi aure.
That's very good. To ya iyayen naka kuma suna ina su kuma?
Allah ya musu rasuwa. Sakamakon tashin tashina da ya dinga faruwa a nan Madagali.
An ƙona mana gida, an ƙona mana gurin sana'a, ta abubuwan da muke da shi ya lalace. Wannan dalilin ya sa na baro Madagali na dawo nan, ni da matata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya gafarta musu. Kai kuma Allah ya baka haƙuri da juriyar rashin su. Abubuwan da kuka rasa kuma Allah ya maida muku. Ka ka ka. To Kamal, a nan garin kuma a ina kake da zama?
Wato akwai inda gwamnati ta ware na 'yan gudun hijira, a nan nake tare da mata.
What? Refugee camp?
Refugee camp.
Haba, I can't believe it. A ce yanzu Kamal yana zama gurin 'yan gudun hijira? Kamal.
Na.
Gobe ka ɗauko matarka ku zo ku same ni. Zan taimaka muku.
Na gode. Na gode sosai, Nasiru. Allah ya saka da alkhairi.
Wallahi Kamal, da raina ba zan ƙi taimaka maka ba ko da iya ƙarfina ne, ko ba zan taɓa bari ka tagayyara ba. Saboda ba zan taɓa manta irin zama na aminantaka da yarda da muka yi da kai lokacin muna secondary school ba. Kai ma ka taimake ni. Don haka idan ina da dama da ni ma zan taimake ka, dole ne in tsaya in taimake ka. Kai, can't believe this. Kai, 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 kai.
Nasir? Nasir, har yanzu kana shan sigari?
Haba Kamal, har ka ban dariya. Abu da ka sani kuma sai ka tambaye ni yanzu? To shikenan. Kai ma na san ka da fushi, da shegen kishi, da zuciya. Kai ka daina su?
Mai hali ai ba zai daina halinsa ba.
To, Kamal, abin da ya sa jiya na ce dama ka zo kai da iyalinka ba wani abu ba ne sai dan in kawo ku gidana in nuna muku. Nan da kake gani shine gidana. Flat biyu ne. Ni ina sama, ƙasa da wani tsohon ma'aikaci na ne yake ciki. To amma yanzu ya tashi ya koma Legas. To shine nake so in kuna so ku tashi daga can wurin 'yan gudun hijira, ku dawo wannan flat nawa na ƙasa, mu zauna tare da ku har sai lokacin da Allah ya yassare muku kuma kuka samu naku.
Abokina, na gode sosai. Allah ya saka da. Menene kuma? Menene na kuka?
Ba dole in yi kuka ba. Mun shiga bala'i. Rayuwarmu ta lalace. Mun rasa tudun dafawa.
Sai gashi Allah ya aiko da wannan ya taimake mu.
To, in ma za a yi kukan a haɗa da godiyar Allah, ki haƙuri. Tunda Alhaji na gode sosai. Allah ya saka da.
Haba Kamal. Sai godiya kake. Ai kai ka fi ƙarfin in maka abu kamun godiya ai. Hajiya, kin ga wannan Kamal? Abokina ne na kud da kud tun muna secondary school. To me ba zan yi ba? Shi dama ai abokantakar kenan. Idan kana da shi, ɗan uwanka na cikin matsala kai ma sai ka taimaka mishi don saboda gobe shi ma zai taimaka maka. Kaga yanzu mun zamanto maƙwabta kenan. Ga ni a sama ga ka a ƙasa, duk ƙofa ɗaya ce. Idan muka shiga za ga kai ɓangaren ka ne kuma ga ɓangare na ko? To yanzu mu shiga in nuna muku naku ɓangaren ko? Yawwa, to mu je. To, Kamal, nan shine falon. Hajiya, wannan shine falon.
Gaskiya mun gode sosai.
Ya muku?
Ha? Ka ji ya mana. Wannan falo Allah na tuba ai da ka san sai kuka ce falon 'yan majalisu.
A Allah sarki kaɗan kaɗan dai.
Masu ci a gwamnati. Eh, Allah ya saka da
A ba komai wallahi ba komai. Ai yi wa kai ne. Can gefe akwai dining table, akwai kitchen da store. Nan gefen kuma shine na bedroom, makwanci kenan. Ko ba haka ba? Yanzu ina ganin ko ne za mu je nan zan fara nuna muku ne ko nan?
A duk wanda ka je.
Hajiya ina za a fara duba?
A to ni me zan ce ko ma ina.
Ko ma ina ai.
To mu je a fara nuna muku makwanci ko?
Shi ke.
Shi ma ga yadda yake. Ga bedroom ɗinka.
Kai. Nasu. Kai. Nasu. Allah ya saka maka da gidan aljanna.
Amin, amin,
Allah ya saka
amin, amin. Ai wannan yi wa kai ba wani abu ba ne. Ko ba ka ba Hajiya?
Gaskiya ne mun gode Allah ya saka da alheri.
Ai ba komai wallahi. To ya dai fa?
A to ni
Kamal, Kamal. To yanzu sai mu je kuma nuna muku shi can wurin dining da kuma store da kitchen ko?
Ni ko baka nuna mana can ba, iya abin da idon ya gani wallahi alhamdulillah.
Ba komai. To ku da za ku zo na ya kamata duk ku ga inda za ku zauna ko ba ka Ku san ya kamata bismillah.
Allah ya saka Gaskiya kuma. Eh wallahi.
Duk ku ga inda za ku zazzauna dai ku san abun nan ko ba haka ba. Hajiya, ni tun da kika zo ina ta kallon ki ina ta kallon ki ni ba kin mun kama da wata.
A ina kenan?
A restaurant ɗin da nake zuwa cin abinci. Kullum je restaurant ɗin ina ganin ta. In kin gan ku kamar ku ɗaya kin da kika san an tsaga kara. Ko ku ƴan biyu ne?
Ni ne kaɗai ce ƴa mace a gidan.
No. To, ko da ke ita ma waccan Bayarabiya ce ba Bahaushiya ba ce. Kuma sunanta ne tana da wani ɗan tabo a fuska. Shi sa na ce ko ku ƴan biyu ne.
To ai hanyar mota daban ma na jirgi daban. Ni da nake bafulatana me haɗina da Bayarabiya?
Ko gaske yake ba?
Ya. Ya za ku zama kuka kuna ta dariya.
Allah wani hira muka yi wani magana. Su Fulani manya. Kai, wajen nuna muku. Kai, ikon Allah.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masha Allah.
Bismillah. Madam,
Ina kwana?
Kin tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya gajiya?
Sai godiya.
To Allah ya datar da mu.
Yau na ga ka tsawaita addu'a. Ko me kake roƙar mana?
Aha. To banda abinki, ai ni kullum na tsawaita addu'ata. Kuma gaskiya na yi roƙo fa. Saboda na roƙi Allah ya ba mu haihuwa.
Mace ko namiji ka roƙar mana?
Gaskiya na roƙi Allah ya ba mu mace.
Mace kuma? Ba ka son namiji ne?
A'a, a'a. Ina son namiji mana. Wa zai ƙi ɗa namiji? Kawai dai na roƙi Allah ya bani mace sakamakon hadisi ya zo ingantacce, mace na da tausayin iyayenta. Kuma akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da Allah ya bashi haihuwar 'ya'ya mata guda uku kuma ya yi iya ƙoƙarinsa ya tarbiyyatar da su har ya kai su ga ɗakin miji, to sakamakonsa aljanna. Ni kuma aljanna nake kwaɗayi.
To shi kenan, Allah ya ba mu ikon tarbiyyantar da su kuma Allah ya ba mu masu albarka.
Amin dan Rasulillahi. Amin dan Rasulillahi. To ya, me za a girka, me aka girka, me za a ci?
Yanzu bari in je in ga menene a kicin ɗin, sai in ga me ya dace.
To je ki, dan yau ni kan. Kin sani ba abin da suke burge ni da ke. In dai maganar girki ne, a matan duniya ke ce ta ɗaya.
Kai honey.
Ba ya ƙarya ko?
Honey, ka san me yake burge ni kuwa? Gaskiya abokin nan naka Nasir yana da kirki. Ka dubi irin bala'in da muka shiga. Ban taɓa tunanin za mu samu waraka ba. Amma sai gashi Allah ya turo mana da wannan bawan Allah. Yanzu ka kalli inda rayuwarmu ta inganta.
Wato, Zainab, kin ga Nasir ɗin da ke gani? Kar ki kuskura ki kalle shi a matsayin abokina. Ki kalle shi a matsayin amini, amini na. Idan kika kyautata masa, wallahi kamar kin kyautata mini. Idan ko kika saba masa, ba maraba ni kika saba. Saboda haka ina roƙonki da ki mana biyayya ki kuma kyautata masa, dan ya kyautata mana.
Allah ya sa mu dace. Ni kuma insha Allahu zan bi dukkanin umarninka. Zan yi duk abin da ka ce.
Zainab, ni ba na haufi a kanki, domin kin cika mace ta gari wacce za a iya yabawa a faɗin duniyan nan. Inda a ce duk mazajen duniya za su yi nasarar samun mace mai halaye irin naki, da mazajen duniya ba su yi kuka da matayensu ba. Saboda halayenki na gari masu kyau, Allah ya miki albarka.
A'a honey, ka bar fasa mun kai gaskiya.
Me? Ai fasa miki kai yanzu ma aka fara, bari ki ji. Zainab, abin da aka ce shine aljanna mace tana ƙarƙashin matarsa.
A'a, ƙafar miji.
Haka ne, aljannan mace tana ƙarƙashin ƙafan mijinta. Idan ya ɗaga za ta shiga aljanna. In bai ɗaga ba fa?
Ba za ta shiga ba.
To ki gani. Bismillah. Billahi lazi na ɗaga. Eh? Aljanna straight.
Gaskiya Honey, da zan iya cewa kamar ni kaɗai ce mace a duk faɗin duniya da na fi sa'an miji.
Wallahi tallahi wuta. Sai Eh, kuma gaskiya wallahi.
Ka ci kar yayi sanyi. Honey, ka yi mantuwa.
To mantuwan me?
Madarar soyayya.
Madarar soyayya. Yes. Bismillah. Madarar soyayya. Tabbas ni na sha, na kuma ji daɗin ta a raina. Yanzu ke ma za ki sha naki. Sha.
Salamu alaikum.
Zo mana, zo don Allah.
Allah sarki. Auren soyayya da daɗi yake. Kamar ya ji daɗi. Ya auri matar da take son shi, shi ma yake son ta. Ku ci gaba da huta ku kan bata muku lokaci.
Yanzu dai ai. Wani ba kya jin wani abu, something like cigarette?
Gaskiya dai ni ma na ɗan ci.
To ko wani ya shigo gidan ne?
Kai, a'a. Ba wanda ya shigo gidan nan.
Please honey. Idan na fita, don Allah ki kulle ƙofa.
To shi kenan. Insha Allah zan riƙa rufewa.
I love you.
I love you too.
Take care.
Allah ya tsare a da lafiya.
Assalamu alaikum. Sabon ma'aikaci, sabon ma'aikaci. Muna maka barka da zuwa. Sunana Zakari Muhammad Nur, but you can call me Zax.
Zax. To Zax, ya ƙoƙari?
Lafiya kalau.
Ni sunana Muhammad Kamal, Kamal Shamsuddin.
Muna maka barka da zuwa, Haji Kamal. Yana daga cikin al'adarmu mu wannan kamfani, idan mun yi sabon ma'aikaci, mukan shirya mai liyafa ta musamman saboda ya sakata ya wala a bararraje.
To Zax, in banda kai maganar liyafa, ni da nake sabon zuwa. Ina daga kuɗi da zan shirya liyafa ta murnar samun aiki?
Kamal, ai ba da kuɗinka za ka shirya ba. Mu ma'aikatan wannan kamfanin mu za mu haɗa kuɗi mu shirya maka wannan liyafar. Kai dai abin da muke so da kai shine idan ka tashi zuwa ka taho da matarka wajen wannan liyafa.
Matata?
Kar ka damu fa, babu komai. Mu nan kamfanin da ka gani na 3SP, da sabon ma'aikaci da tsohon ma'aikaci duk mun ɗauki kanmu ɗaya ne, ‘yan uwan juna ne.
To shikenan. Ba komai, na gode, na gode Zax.
Ya kamata ka tashi mu fita, mu zazzaga da kai na nuna maka irin ababa mu fantama mu wala.
A'a, don Allah, kaga ka same ni na aiki kuma wallahi ban yi nisa da fara aikin ba. Ka bari dai in na gama wani lokaci.
Haba Kamal, aiki kuma? Ai mu da kake gani a nan kamfanin in mun taɓa aiki kaɗan sai mu tashi mu kama gabanmu mu je mu ta harkokinmu kuma a waje. Amma ko da yake kai sabon shiga ne, a hankali za ka gane abin da nake faɗa maka. So da haka ni bari in fita sai ka fito. Haji Kamal.
Zax manya. Allah shirye ka.
Kai kai.
Gaskiya sai na lamarin ki da ban dariya. To shikenan. Tunda yanzu kin kasa yin na farkon.
Bari in sake baki kuma na biyu in ga ko zaki iya.
Tam, Allah sa in iya wannan.
Kina ji? Ki ce kai jan mutumin can ka ɗauki jar sandar can ka kori jar akuyan can mai cin jar dawar can ta gaba da gonar Jatau.
Anya zan iya wannan kuwa? Bari dai in gwada in ga. Kai jar akuyan nan ka kori jan ka ɗauki jan ka kori jan mutum kai gaskiya ba zan iya ba.
Kai. To kin kasa wannan? Shikenan. Ah, bari in baki na uku ko zaki iya shi kuma. Kina ji? Wannan ka ce ke matar ƙona ƙota ba ni ƙota ƙona ƙotan ƙona ni matar ƙona ƙota. Kai.
Ta sallama iya amsa.
Sannu da zuwa.
Kamal Kamal. Kai.
To garin yaya zan yi sallama amma ba a ji sallama ta ba suna amsa.
Kai haƙuri honi ban ji shigowanka ba. Wallah abokin nan naka yana da abin dariya sosai. Sai bani dariya yake tuntuni har sai da ciki na ya kulle.
Sannu da zuwa.
To ki ce ni ma na zo a daidai kenan. Sai ni ma a ban labarin domin ya bani dariya.
Ba za a baka labari ba ai. Ai shi labari na ban dariya sau ɗaya ake yin shi. Ko ba haka ba?
Kuma Allah honi in ya ce zai baka labari. In ya ce zai baka labarin in ka fara dariya yanzu a nan da ƙyar ka tashi. Kawai ka bari sai wani jikon kar ka bashi yanzu.
Ai ba zan gaya mishi ba. Kai dai tunda Allah ya sa baka na aka yi to ba rabon ka ba ne ka sha dariya.
To shikenan.
Kai wallahi wallahi Zainab is very funny kana ganin ta.
Bari in shiga in shirya.
Abin da ya sa ke san ku Fulani ba wasu kuka iya ba. Amma ko ke faɗa mu.
Ka taɓo mu kenan.
Eh?
Ka taɓo mu kenan.
Ha to mana. Ko wani bafulatani ne. Ana ce mishi komai gudunka a kwaɗan kake.
Kai.
Wai nama ya ci, kina ji? Nama ya masa daɗi, ya ji daɗin nama sai ya ce ya naman mi kuma ya aka yi sai aka ce mishi naman zomo ne. Aka yi kwaɗan shi da kayan yaji aka gaya masa duk abubuwan da aka haɗa aka yi aka dafa. Shikenan bafulatanin ki kawai da ya je ya ɗibi shi ma ya je aka gaya masa albasa ne me ya da ya haɗa ya je ya samu zomo na bacci. Kawai da ya ɗibi kwanan kawai sai ya kifa masa kayan akai. Zomo sai ya fita a guje, shi kuma sai ya a habje ka komai gudun ka kwaɗan shakake.
Wannan fa?
Ya maka kyau ko? Aminin ka Nasir ne ya min kyautarsa. Duk irin kyaututtukan da aka yi ranar liyafan nan babu abin da ya fi burge ni kuma na fi so a rayuwata irinsa. Ina matuƙar son sa wallahi.
Kina matuƙar son sa.
Ƙwarai kuwa ina matuƙar son sa. Na manta, bari in je in ƙarasa sauran ayyukan da nake kafin nan ka gama shirya ka. Oh, aminin ka Nasir Ya ce mun shi ya wuce, wai ku haɗu a ofis.
Namiji barkono ne, namiji barkono ne.
Zatu.
Agogo sarkin aiki.
So ya zai ba abin da ya kama muke.
Na fito daga ofis ne na ga an fita break, na ce bari in biyo maka, ya kamata mu fita mu je mu nemi abin da za mu ci.
Ba break yanzu? Ka gaskiya ina. Ko zan je break gaskiya sai na gama aikin da yake gaba na. Ka san abin da ya kama kenan ofis. Allah.
Haji Kamal. To. Okay. Damuwa. Haji Kamal. Akwai maganar da nake son na faɗa maka. Sai dai ban san in na faɗa maka wannan magana ta yadda za ka ɗauke ta ba.
Kuma ita maganar a kaina take?
Ƙwarai da gaske. Maganar a kanka.
A to faɗa mana, ai baka da matsala da ni ai.
Haka ne, amma duk da haka ina jin nauyi.
Zuks, kai abokina ne. Allah kuma ya haɗa mu, kana ganin kima ta ina ganin ta, kuma na tabbata ba za ka fito min da wata magana da ba za ta min daɗi ba. Kuma na tabbata duk abin da za ka faɗa bai wuce gaskiya ba. Ko na yi wani kuskure ne?
Ok, ba damuwa. Kamal, a 'yan kwanakin nan, kullum in na fita na je restaurant cin abinci,
Haka.
sai na ga matarka Zainab da samari iri-iri a wannan waje.
Matata?
Kwarai da gaske, matarka Zainab.
Saks.
Kamal.
Matata matar sunna ce. Idan na sake jin mummunan kalamai a kanta ya fito daga bakinka, sai na sassaɓa ma.
Kamal. Sai dai na faɗa maka.
Get out!
Namiji barkono ne, namiji barkono ne, namiji barkono ne ko ba haka ba.
Na shiga uku na lalace, rayuwa ta gurɓace. Allah ka fita ni cikin halin kunci. Ban yi dace da masoyi ba, a zahiri na duba.
Wa alaikum assalam. Kinga. Zo nan.
Ka dawo ne?
Zainab, ba zan taɓa iya yarda da irin wannan cin mutuncin ba. Ba zan taɓa yarda da irin wannan rayuwa na baba na ɗaka gemu na waje ba. Kar ki manta, ni fa mijinki ne. Ni nake da haƙƙin in san shige da fitanki. Zainab, kar ki manta fa ke matar aure ce.
Ban fahimci me kake nufi ba.
Ya kamata ki gane abin da nake nufi, kina fita ba tare da izini na ba.
Kash. Gaskiya honey kana da mantuwa. Ka tuna jiya da safe kafin ka fita aiki, na ce maka zan je in ga likita, har ka ɗauki ₦2,000 ka bani? Ka tuna fa.
Haka, haka, please I'm sorry. Wallahi na manta ne. Ni ban san me yake faruwa da ni ba. Ki haƙuri.
Ban zo gidan nan don in ci amanar ka ba.
Gaskiya.
Kuma na san kai ma ba za ka ci amanata ba.
Insha Allah.
Tsakanina da kai mu riƙe juna da amana.
Wato, honey kin san abin da yake faruwa ne? Wato saboda tsabar san ki ko sai na yi wani abin sai na ga kamar ba laifi na ba ne wallahi.
Ka bari mana.
Bari saboda me?
Kai baka jin kunya ne?
Kunyan wa? Oh, Sa'ida? Assalamu alaikum.
Wa alaikum Salam.
Alacin Allah.
Kamal Shamsuddin.
Ga irin naku. Ai nasu.
You are welcome to my house.
Na gode Alhaji. Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Kuma yau sai ban ganka a ofis ba. Allah ya sa dai lafiya.
To ai alƙawari da muka yi da kai shi ya zaunar da ni a gida, in ba haka ba da tuntun na fita ai.
Eh, kuma gaskiya ne.
Kamal, da ma dai baka ci abinci ka zo ba.
A ni me haɗa da cin abinci? Wallahi rabona da abinci tun karin safe. Tumbina daga ba komai a ciki.
Alhamdulillah. Dan na sa madan ta dafa mana da daɗin abinci. Kawai ba don komai sai dan zuwanka. Ai dole. Ah, ban gane ba.
Kamar ya fa?
Ina abincin da na saki dafa mana?
Ban dafa ba.
Ka san abokina amarya, amarya an ce ba sa laifi ko ta kashe ɗan masu gida, tana iya wa jiki da jini.
Kana ka min shiru. Munafiki. Sai zuba kake fa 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 kamar aku. Kai kuma an gaya maka ka auro ni daga gidanmu ne don in dafa makartun banza abinci a gidan nan? To ba za a dafa ba kuma ba a dafan ba. Bari in gaya maka. Ai ka san hanyar kicin. Idan ka ga dare yayi ban dawo ba, sai ka kulle gidanka.
Sai haƙuri fa, ka san haka rayuwa take.
Komai. Kamal, matar kenan.
Sarki.
Aure ne muka yi na zumunci. Iyaye ne suka haɗu suka ɗaura auren nan ba wai don ina son ta ko ita tana so na ba. Shi yasa duk lokacin da na ganka sai nake sha'awar yadda kuke zama da kai da matarka Zainab. Kun yi aure na soyayya. Kana son ta tana son ka. Kuna jin daɗin ku. Shi yasa duk lokacin da na samu zafin kai a gidana, wannan mata ta cusa min baƙin ciki, kai na yi zafi, sai in tafi gidanka, sai in je mu yi hira, sai hankali na ya kwanta.
A ɓata ma rai ka je gida don ka samu kwanciyar hankali kuma?
Haba Kamal, ai gidanka gidana ne. Wato in gaya maka wani abu, tunda na auri wannan matar, wallahi daidai da sakan ɗaya taɓa samun kwanciyar hankali ba.
To, abokina, duk da dai ba a shiga tsakankanin ma'aurata, amma ka yi haƙuri zan baka shawara, wala Allah a dace. In dai irin zaman da kuke da matarka kenan tun da ka aure ta har zuwa yanzu, kuma bata canza zani ba, billahi lazi ina mai baka shawara ka sake ta ka je ka auri wata wanda hankalinka zai kwanta.
Me zafi?
Munafikin Allah ta'ala, ina jin ka. Daman ina nan a laɓe na san cewa dole sai an yi magana ta. Kana nan kana zaune da matarka lafiya a cikin gidanka. Ni ka zo kana zuga min miji ya sake ni ko? To ka je ka fara zuga matarka ka sake ta kafin ka ce ya sake ni.
Duk bai kai haka ba hajiya. Ai.
Ba ka min gidana, munafikin Allah ta'ala kawai. Dube shi ya shigo sun saka mutumin arziki.
Me haka kuma Lami?
Na dawo gare ka. Tunda kai ka ji ka sake ni. Daga yau ka fara ganin bala'i da masifa da jaza'i da ka tayi a cikin gidan nan kenan. Yanzu ka fara ganin wulakanci a cikin gidan nan.
Wa alaikum salam.
Honey, ga madarar soyayya.
Amma kin kawo ta kuwa a daidai. Bismillah.
Kana ta faman aiki.
Na sha madarar soyayya. Na ji sanyi a raina kuma na ji daɗi wallahi.
Yanzu dai honey, rufe idonka.
A kuma?
Rufe kai dai.
Ba komai dai.
Kai dai ka rufe mana. Buɗe.
Yo! Su tare na.
Ta yi kyau ko?
A gaskiya ta yi kyau. Kuma wallahi kalar da nake so.
Na sani.
Wallahi da gani mai tsada ce.
Sosai ma kuwa.
Amma fa ni dai na san baki da kuɗi. Ina kika samu kuɗi kika siya wannan kayan mai tsada? Ko dai tsuntuwa kika yi?
Ko kaɗan. Wato jiya ne da baka nan shine aminin ka Nasir ya zo gidan nan ya bani kyautar ₦10,000, shine ni kuma na je kasuwa na siyo maka wannan rigar.
To amma wani me yasa baki faɗa min tuntuni ba?
Honey, na san idan na faɗa maka ba za ka yadda ba. Za ka ce ta yi tsada, shine ni kuma na je na siyo don in maka bazata. Amma yanzu alhamdulillah tun da rigar ta burge ka. Shikenan. To honey, bari in je in ƙarasa aikina. In ka shigo ma ciki za ka ga sauran kayan. Sai ka shigo.
Abokina, na ga kai shiru ne.
Komai.
Shi yasa kullum nake faɗa maka ya kamata ka zama yadda nake, ka saki jikinka ka yi rayuwa.
To ai ba zan iya rayuwa irin taka ba.
Ok, to shikenan. Abokina, ga matar taka can kullum da nake faɗa maka cewa tana fita da wani. Ka ganta can? Abokina, ɗakinka na yoyo. Ka yi ƙoƙari ka toshe tun kan yoyon ya fi ƙarfinka. Amma ka bi a hankali, don in baka iya kama ɓarawo ba, to shi sai ya kama ka.
Namiji barkono ne, namiji barkono ne, namiji barkono ne ko ba haka ba.
Na shiga uku na lalace, rayuwa ta gurɓace. Allah ka fita ni cikin halin
Karatun kake yi? Ni gaskiya honey ina jin bacci. Ka tashi mu je mu kwanta.
Ina karatu tukunna.
Kana nufin karatu ya fi ni kenan a gurinka?
Wato wannan littafin da nake karantawa ya ƙunshi wani labari ne na soyayya, wadda farkon soyayyar nan ta fara ne da jin daɗi da amana da ƙaunar juna. Amma da ta zo tsakiya sai al'amuran suka dagule. Na rasa kan labarin, na rasa gindin labarin, kuma amma ban san ya ƙarshen labarin nan zai kasance ba.
To bari ka ga yadda ƙarshen zai kasance.
Ki bari! Kar ki sake min irin wannan gangancin. Wannan wani irin iskanci ne. Allah in kika sake min irin wannan sai ranki ya ɓaci a gidan nan.
Haba honey, kwana biyun nan ni fa ban gane maka ba. Kwata-kwata ba yadda na saba ganin ka ba. Idan wani laifin na maka, don Allah kai haƙuri ka faɗa min mana.
Kanki ake ji.
Na shiga uku na lalace, rayuwa ta gurɓace. Allah ka fita ni cikin halin kunci. Ban yi dace da masoyi ba, a zahiri na duba, dare da rana ban yi laifi ba, sai ya
Ni ne hankaka, mai da ɗan wani naka, ka bani matarka. Har abada ba zan baka matata ba. Matata matata ce, matata mutunci na ne, matata uwar ‘ya'yana ne. Ko matata ita ce rayuwata, har abada ba zan bari rayuwata ta salwanta ba. Har abada.
Za ka bakunci lahira yanzu.
Honey, honey. Ko ba za ka karya ba, ai ya kamata ka sha madarar soyayya. Honey!
Lokacin da na samu zafin kai a gidana, wannan mata ta tusa min bakin ciki, kai na yi zafi, sai in tafi gidanka, sai in je mu yi hira, sai hankali na ya kwanta.
Ina matuƙar son sa wallahi. Kai kai.
Ke? Ke wace ce ina sallama ba za ki ansa mun ba? Me kike a gidan nan?
Kai me kake yi?
Ikon Allah. Wai ɓarawo da sallama. Ni da gidana kina tambaya na me nake yi? Ke za ki tambaye ni ko ni ne zan tambaye ki me kike min a gida? Wai ɓarawo da sallama.
Hello? Allah sarki Honorable. Ga mu nan zuwa, ka kwantar da hankalinka. Yanzu nan wallahi za ta fito, tana shiryawa ne.
A'a. Binta shagala, uwar shagalalu kenan. Ke da wake ta waya ne tun ɗazu haka?
Yauwa, ga ta nan ma.
Hello? Honorable. Allah sarki, dan Allah dan Annabi ka haƙuri. Ka san menene? Dan Allah ka ban 5 minutes. Kawai wanka nayi wallahi, kwalliya nake maka. Kwalliya nake maka wallahi. To ina za mu haɗu? Okay, to shikenan. Please, I'm sorry, amma ga nan zuwa. Ka ji? Ba na son ranka ya ɓaci. Ba na son ranka ya ɓaci ne wallahi. Aha.
Ban gane ba.
Ai ko ba za ka taɓa ganewa ba.
Okay. To ko ba inda za ki je. Dan ba zan yarda da irin wannan zama na baba na ɗaka gemu na waje ba. Enough is enough.
To Mr. Kyankyan, baka isa ka hana ni fita ba wallahi. Zan fita a lokacin na ga dama, zan kuma dawo a lokacin na ga dama, kuma zan yi mu'amala ta da wanda na ga dama, saboda haka baka isa ka hana ni fita ba wallahi.
Lami, zaman aure ba kike ba.
Aure kenan. Au, haka ake zaman auren? Ai ban san haka ake zaman auren ba.
Lami, don Allah ki sauri, kin san Honorable na jiran mu, kar mu bata mishi.
Shiru. Sassaba miki da shagen ido kamar na mujiya. Get out of this house! Ke koma ciki. Inda zaki, koma ciki.
Wallahi tallahi baka isa ba. Ba zan koma ba. Na ce maka ba zan koma ba. Wai kai wani irin namiji ne wanda baka da zuciya a rayuwarka? Ye? Wai auren nan dole ne? Na ce maka ba na son ka, ba na son ka, ba na son ka, ko kuma ana so dole ne sai ka gaya mu. Na ce maka ka sake ni dan Allah dan Annabi ka sake ni mana.
Ban aure ki dan in sake ki ba.
Nasiru, dan Allah dan Annabi ka tausaya min ka sake ni mana. Dan Allah ka sake ni.
Ba zan sake ki ba. Saboda lokacin da mahaifinki kan ya rasu, suka zauna da mahaifina aka shirya aurenmu, duk da cewa sun san cewa ba ƙaunar ki nake ba. Don haka in kin ga na sake ki, sai dai in mahaifina ne ce in sake ki, saboda na san darajar manya, ina kuma biyayya da na gaba da ni.
Idan baka sake ni ba, zan kashe ka, sannan kuma zan kashe kaina.
In kin ga na sake ki, sai dai in mahaifina ne ya ce in sake ki.
Namiji barkono ne, namiji barkono ne, namiji barkono ne ko ba haka ba.
Kamal, kar ka sake ka sa matsalar mace a cikin zuciyarka. Haba Kamal.
Zax, kana maganan wai kar in sake matsalar mace, dole in sa matsalar mace a raina mana, gidana fa ya kama da wuta.
Kamal, mata ba su da tabbas. A zamanin da can baya, Shaiɗan ya taɓa zuwa ya rubuto sharrin duniya ga baki ɗayanta a cikin allon shi. Ya taho yana farin ciki yana murna, sai ya haɗu da wata mace. Sai ta tambaye shi, "Me ka riƙo a hannunka?" Sai ya ce mata, "Sharrin duniya ne kaf na rubuto a cikin wannan allon." Sai ta ce mishi, "Kawo mu gani." Da ta leƙa ta ga abin da ya rubuta, sai ta ce mishi, "Ai daga cikin sharrin duniya baka rubuta komai ba. Don haka kai maza ka je ka wanke, ka kawo, ni zan rubuta maka asalin sharrin duniya." Sai ya tafi da sauri ya je ya wanke, ya kawo mata. Yana zuwa sai ta fashe mishi da dariya.
Sai ta ce wannan yana ɗaya daga cikin sharrin mace da baka san shi ba. Kaga anan sharrin mace ya fi na shaiɗan kenan.
Namiji barkono ne, namiji barkono ne.
Ka ganni nan Kamal? Tun da nake ban taɓa sa tunanin aure a zuciyata ba.
Saboda me?
Saboda na fi gane in tabin gidajen mata ina ɗauki ɗaiɗai ina kifa ɗaya ƙwal.
Kai Zax, kai Zax. Baka tsoron irin cututtuka irin na zamani da suke kama mutane saboda Allah?
Haba Kamal. Cuta fa kace. Ala kulli halin mota kashe mutane take.
Warai kuwa.
Kamal, an fasa shigarta? Don haka yanzu shawara zan baka. Yanzu ka tashi, na sa a shirya maka wata dakwalwa. Saboda ka je ka murmuje ka huta ka kashe gobarar da take tashi a gidanka.
Ni? Wallahi ba ni ba.
Kaga mutanen can ma sun iso. Ke? Esther! So ni zan wuce. Za ka zo ka same ni kenan koya?
Allah ya shirye ka.
Namiji barkono ne, namiji barkono ne, namiji barkono ne ko ba haka ba.
Hani, sannu da dawowa. Me ke faruwa ne?
Wane ne ya shigo gidan nan?
Ba wanda ya shigo. Au, na manta. Abokinka Nasir ya shigo gidan nan ɗazu. Ya zo ya zauna ya daɗe yana ta jiran ka baka zo ba, shine ya tafi gida, amma ya ce idan ka zo a gaishe ka ya tafi.